Subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabuwar ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan channel ɗin taku mai albarka, Adon Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. To, kamar da yadda kuka sani, muna ba ku haƙuri, dogon lokaci ba mu samu damar sakin bidiyo ba bisa kan wasu uzurka da suka shiga gabanmu, amma insha Allah daga yanzu za mu ci gaba insha Allah. A yau muhimmin application ɗin da muka taho muku da shi a cikin darasin namu na yau shine WhatsApp. Da kwai da yawa suna yi mamu tambayoyi na bisa kan WhatsApp ɗinsu yana da matsala, wasu ce an rufe masu number, wasu kuma WhatsApp ɗinsu baya kira, wasu kuma WhatsApp ɗinsu baya appel video, baya kira na bidiyo. To, duka insha Allah mun gano duka gabaki ɗaya hanyoyin da ku da kan kanku za ku gyara matsalolinku da kanku kamar yadda muka saba nuna muku yau da kullum. Amma da Allah muna roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, ku daure a ƙasan wannan bidiyon za ku ga subscribe da share rubutu, ku danna mana shi, ku danna ƙararrawa, ku yi mamu comment a comment section in mai ƙarin bayani abin da har bai gane ba ko kuma inda muka yi kuskure. To, kamar yadda muka sani, za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Za ku ga gashi nan wannan wurin. Za ka iya yi da wannan WhatsApp ɗin WhatsApp Business, za ka iya yi da wannan WhatsApp ɗin WhatsApp Simple. Su ne ainihin WhatsApp wa'anda WhatsApp, kamfanin WhatsApp ya aminta da su. Amma WhatsApp GB da WhatsApp Diamond, duka WhatsApp da kwai WhatsApp da yawa wa'anda muna aiki da su ne, amma gaskiya ba sa da inganci bisa kan dai sun yi wa'anda muna aiki da su, sun yi WhatsApp Business, sun yi WhatsApp Simple, sun yi su daɗin aiki da sauran shi, shi ya sa muka yi ƙaunarsu. To, kamar yadda kuka sani, WhatsApp GB gaskiya in ma ka cika aiki da shi yau da kullum suna rufe ma number ta daina yin WhatsApp kwata-kwata. To, wannan WhatsApp ɗin shine zai baka dama ka dawo da number ka ta koma yin WhatsApp insha Allah da yarda Allah. To, za mu shiga cikin WhatsApp ɗin namu. Wanga WhatsApp ɗin ga yanan WhatsApp Simple da WhatsApp Business duk suna yi. To, yanzu za mu yi amfani da WhatsApp Business ne kamar haka. Kun gani? To, za mu shigo nan wannan wurin kamar haka. Nan inda ke da ɗigo-ɗigo ɗin ga guda uku, inda kuka ga alamar ɗan hannun ceniya. Nan wannan wurin. Eh, nan ne za mu shiga yanzu. Za mu shiga kamar haka. Kamar nan wannan wurin. Za mu shiga haka. To, nan ƙarshe settings ɗin nan ne, settings wannan shine za mu shiga kamar haka. To, kamar yadda kuka sani, nan ƙarshe nan wannan wurin ga nan ne help kenan. Ga nan sun ce "Help center, contact us for privacy please" kenan. Nan wannan wurin shine za mu shiga kamar haka. Yauwa. Kenan abin da suke nufi da haka nan sun ce wane taimako kake da shi, wane taimako ne kake da shi, wane taimako kake buƙata daga wajensu wanda za su gyara ma kamar matsalar da ke gare ka a WhatsApp ɗinka kenan. To, za ka shiga nan wannan wurin nan ne. Ga nan sun ce "Contact us". Yauwa, to kamar haka. To, kamar yadda kuka sani, nan wannan wurin da ka taɓa shi kamar haka. Kamar haka yanzu. Kun gani? Ko da kake taɓa shi kamar haka. To, kun gani zai kawo ma rubutu. Kun ga kamar haka. To, za ka rubuta musu abin da WhatsApp ɗinka, matsalar da ke ga WhatsApp ɗinka nan ne. Amma da Ingilishi ne ko Faransai da shi ne za ka rubuta musu. Don in ka rubuta musu da Hausa ba tabbas ba ne ba su fahimci abin da kake nufi. Eh, amma in ka rubuta musu da Hausa ko da Faransai, ka rubuta matsalar da ke ga WhatsApp ɗinka, kuma nan wannan wurin za ka shigo kamar haka inda za ka sa hoto ne. Ka san kamar in yana baka matsala ko baya kira, to abin da yake rubuta ma can ga fuskar wayar naka za ka ɗauki screenshot kamar haka. In ka ɗauki screenshot ɗin ya kamar haka, yauwa. To, kamar da yadda kuke gani haka.
In ka ɗauki, kun ga mu nan ne nan wani ne mun ɗauki screen ɗin ya kama haka. Kamar nan yanda kuke gani haka, kun gani? To za ka kai ma shiga kamar cikin WhatsApp ɗinka inda suke rubuto maka matsalar da ke da kwai na baya yin kira ɗin. Kai ma za ka ɗauki hoton kamar haka nan. Ka ɗauki hoton da ka ɗora hoton daidai nan, sai ka rubuta musu kuma daidai matsalar da ke gare ka da Ingilishi ko da Faransai. In baka iya ba kenan za ka iya ba wani wanda ya iya kenan sai ya rubuta. In ba ya kira ne, in matsalar kira ce, matsala a fal bidiyo ke gare shi, duk dai matsalar da ke in sun ma rihe ma namba ne ba ta yin WhatsApp kwata-kwata, za ka iya rubuta musu ƙarin bayanin ka duka gabaki ɗaya nan ne nan wannan wurin. Sai ka tura musu. Da ka gama za ka tura musu nan wannan wurin next ga yana za ka tura musu. To da ka tura, insha Allah za su gyara ma wannan matsalar da ke damuwarka a WhatsApp ɗinka. Eh, za ka yi magana da kamfani lahiya lau su gyara ma duk matsalar da ke gare ka a wannan WhatsApp ɗin naka. Muna godiya sosai da sosai daga Hisari Edi Adon Zamani TV. Amma da Allah kar ku mance ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Muna godiya sosai da sosai. Masha Allah. To kamar yadda kuka sani, za mu shigo. In ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan, nan ne za mu taɓa kamar haka. Kun gani? To inda kuka ga wannan kalar rubutun gashi nan ne, inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun. Ai kun gani in kuka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link ɗin application ɗin. Kun gani? Yauwa. To wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin rubutu ɗin wannan da kuke gani, wannan canwan rubutun. Wannan canwan rubutun da kuke gani to shine link ɗin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.